Masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, wanda wannan matsalar ta coronavirus ta samu ka keɓe, muna gabatar da shi a wani bagiren na daban. Har yau muna cikin Suratul Baqara, aya ta 155 zuwa aya ta 157, inda muke bayani akan rantsuwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi cewa ma dama muka yi imani to zai ci gaba da jefa muna jarabawa. Allah ba zai ƙyale mu kurun mu buɗe baki mu ce mun yi imani ba, face sai ya jarabce mu da abubuwa daban-daban. Wannan sunna ce ta Allah. Babu wani annabi da ya rayuwa a doron ƙasa face Allah Maɗaukakin Sarki ya jefa mishi jarabawa. Don shi ne Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, am hasibtum an tadkhulul jannata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه، حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, am hasibtum, yanzu ku kuna zato, kuna lissafi a cikin zukatanku, an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna haka kurum sagada, walamma ya'tikum masalul lazina khalaw min qablikum, alhalin kasancewar misalin abin da ya samu waɗanda suka gabace ku bai same ku ba. Ashe kun ga dukkanin abin da muke gani na jarabawa ya samu annaba waɗanda suka gabace mu. Allazina khalaw min qablikum, ko waɗanda suka shuɗe gabaninku, masathumul ba'asa'u wad-darra'u wa zulzilu, cuta ta same su da yaƙi, sa'annan an girgiza su, hatta ya kular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har fa sai da aka wayi gari duk girman imanin da ke ga manzannin Allah, ya kula rasulu, sai da manzonsu ya riƙa cewa wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani tare da shi su ma suka riƙa cewa mata nasrullahi, shin wai yaushe ne nasarar Allah za ta zo? Wallahi wani manzo za a jarabce shi shekara 100 yana cikin wata jarabawa. Zai zauna shekara 100 da shi da al'umma shi cikin wata jarabawa, roƙon Allah suke ta yi. Allah bai janye wannan matsalan ba har sai sun buɗe baki suna faɗin mata nasrullahi, shin yaushe ne nasarar Allah za ta zo? Wanda in an yi haƙuri nasarar Allah za ta zo babu shakka. Akwai wani sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ake kira Mus'ab bin Umair, wanda yana cikin shuhada'u Uhud, sahabban nan da suka yi shahada a lokacin yaƙin Uhud. Wannan Mus'ab gabani ya musulunta a garin Makka yana cikin 'yan gata, saurayi ne wanda babu wani saurayi da ke jin daɗin duniya a lokacin cikin garin Makka tamkashi. Ya tashi gidan masu kuɗi, babu abin da iyayen shi ba su yi mishi na gata, don haka ya zama abin misalin samari. Idan saurayi yana jin wayewa ko kuma yana jin wani abu na rawar kai da ƙuruciya da jin daɗin duniya, da shi ake misali.
To sai gashi ya musulunta. Da ya musulunta sai abin ya hurhura, jarabawa ta shigo. Ya waye gari tufafi set ɗaya ke gare shi.
Ya Allah, ka taimaka mana kan mu kulla mu kowa shi.
Waɗannan set ɗaya ɗin har an waye gari ma sun yayyage. Wata rana ya wuce haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube shi ya ce, "Oh," ya ce, "wallahi a garin Makka babu wani saurayi da ke cikin jin daɗi kamar Mus'ab. Yana cikin yanayi na jin daɗi, yana cikin yanayi na bunƙasa." Ya ce babu wanda iyayen shi ke son shi, suke karrama shi, suke ba shi dukiya, an saka mishi komai kamar Mus'ab. Ya ce yanzu kuma ga Mus'ab cikin wannan yanayin. Amma da Mus'ab ya ci gaba da haƙuri, wallahi bai yi shahada ba sai da Allah ya gwada ma duniya cewa Mus'ab yana daga cikin 'yan gata a gurin Allah. Domin ko Mus'ab ya waye gari saboda yadda Allah Maɗaukakin sarki ke son shi, wallahi duk inda Mus'ab ya je ya kwana, da zai shiga dokar daji cikin hamada ya kwana, sai Allah ya zuba ruwan sama a gurin. Haka ya waye gari, ruwan sama ga sunan Allah ke zubuwa duk inda Mus'ab ya zauna. Idan ya yi ne ga wuri za ka ga ruwan sama kawai, hadari ya gangama, daɗa cikin hunturu ne lokacin ɗari, ko kuma a'a lokacin da ake ruwan sama ne, babu wani lokaci face an zubo da ruwan sama saboda darajar Mus'ab. Aka zo daga ƙarshe ya yi shahada a lokacin yaƙin Uhud. Aka zo je mishi likafani, bai bar komai a duniya ba. Idan an ja likafani an rufe kanshi, kafafuwa su bayyana. Idan an ja likafani an rufe kafafuwa, kai ya bayyana. Annabi ya ce ku sayya likafanin ku rufe kai, kafafuwan kuma ku zuba ciyawa. Haka Allah ke son ganin bawan shi. Don haka idan an yi haƙuri, wallahi Allah zai ɗauke wannan jarabawan. Don shi ne jiya na ɗauki ɗaya daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imamu Tirmizi ya zo da shi a cikin littafin shi na Aljami, hadisi na 2404. Sa'an Ibnu Majah ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 4031, daga Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wanda na yi rabin hadisin sai lokaci ya muna halin shi. Wanda ci gaba daga inda na tsaya a jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna izamal jaza'i ma'a izamil bala. Lalle girman sakamako wanda bawa zai samu a gobe kiyama yana tare da girman jarabawa da aka yi mishi. Wallahi waɗanda aka jarabta a nan duniya, a yinin kiyama idan sun tashi, sauran mutane za su riƙa dubi zuwa gare su, ana nuni ana, "Oh, dibi wasu, kowa na cikin tashin hankali, kowa na cikin fitina ta kiyama, amma su suna cikin ni'ima." Ya ce ai waɗancan su ne waɗanda Allah ya fi yawan kawo jarabawa a duniya. Idan an shiga aljannar ma, to su suna cikin first class na aljanna. Kun san a cikin jirgi akwai first class ko? To su ma suna cikin first class na aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya musu tattali. Mun san da cewa cikin aljanna ana tsinko mutum wanda yake cikin aljanna ta ƙasa yana tsinka waɗanda suke aljanna ta sama, kamar yadda muke tsinka taurari ko? To haka za a riƙa tsinka ana faɗin ga gidan wane can, kamar yadda ake dubin taurari haka suke, ga kuma gidan wane, domin su suna cikin aljanna ko aljannar maɗaukakiya. Saboda haƙurin da suka yi, inna izamal jaza'i ma'a izamil bala. Lalle girman sakamako a yinin kiyama yana tare da girman bala'in da aka jarabci mutum da shi a nan duniya. Wa inna Allah ta'ala iza ahabba qauman ibtalahum. Kuma idan Allah Maɗaukakin sarki yana son bayi, to jarabta su yake yi. Don shi ne ko Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda malamai suka saba karantar da mu, gidan Annabi ba a taɓa jera kwanaki biyu Ana cin gurasa ta sha'ir ana ƙoshi ba. Wannan gurasa munzu qadimal Madina, to da Annabi ya sauka garin Madina, wallahi gidan shi ba a taɓa jera kwanaki biyu ana ci ana ƙoshi ba. Mun kusan babu wanda Allah ke so kamar Annabi Muhammad ko? Tafiyar da aka yi da shi ta Isra'i ta isa ta karantar da mu wannan. Domin ku ya kai bagiran da sai da Allah ya gwada mishi ayar Allah mafi girma, wala qad ra'a min ayati rabbihil kubra. Aya mafi girma daga cikin ayoyin Ubangiji sai da Annabi Muhammad ya ganta da fili. Ya kai bagiran da duk da mala'ika Jibril bai isa ya tsallaka wannan gurin ba. Ya taka martaba, ya taka matsayi, ya je har inda babu wata rayuwa wadda ta taɓa zuwa a wannan gurin. Ya yi magana da Allah ba tare da tafinta ba. Wallahi hasken da yake gun al'arshin Ubangiji sai da Annabi ya gan shi. Sa'an nan ya sauko ya dawo muna da sallah, ya dawo muna da ainihin wasu ayoyi daga cikin Suratul Baqara. To mu kalli wannan ‘yan uwa musulmi. Sa'an nan gurasan nan ta sha'ir da ake gida Annabi, Abu Hurairah ya ce ba a taɓa yin tankaɗe gari gidan Annabi ba. Gurasan kana ci fa kana jin dusa a ciki, wani lokaci ma kana ci kana jin kamar tsakuwa a ciki. Haka ake cin ta a gidan Annabi, amma kuma ba a taɓa jera kwana biyu gidan Annabi ana ci ana ƙoshi ba. Haka za gidajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dama daga ciki za ka tarar da yadda suke rayuwa. Sun yi rayuwa wadda take mai wahala. Sannan Allah ya jarabce su ga yaƙuƙa nan da an dawo wannan yaƙin, waɗancan arnan sai su tunka yaƙi suna son su yaƙi Annabi, a zo a yaƙe su. A yi yaƙi cikin lokacin zafi, an yi yaƙi cikin lokacin sanyi, an yi yaƙi cikin kowane irin lokaci. Wallahi wani lokaci ma sai a yi kwanaki ba a ci abinci ba. Garin Madina mutane suna cikin yunwa. Wani daga cikin sahabbai yake ba da labari lokacin yaƙin Ahzab. Gidan Annabi ana cikin yunwa. Ya sa Annabi ya yi kwanaki bai ci abinci ba saboda tsananin yunwa. Annabi har dutse yake sawa ya ɗarma ga cikin shi ya kwanta saboda yunwa. Don haka yasa aka dafa wani ɗan abinci gidan shi, ya ce to zai bai ma Annabi Muhammad. Shi fa bai ci ya ƙoshi ba, matar shi bata ci ta ƙoshi ba, wani nashi bai ci ya ƙoshi ba. Tunanin shi shine Annabi Muhammad. Ya za a yi Annabi ya ci ya ƙoshi? Sai ga ya ci Annabi, ya Rasulallahi, ga abinci can na ɗansa an dafa maka, ka zo ka ci, domin na ga alamar kana ɗan cikin yanayi. Annabi ya ce ba matsala. Da Annabi ya tashi tafiya sai ya kwashi sahabbai ya ce duka a tafi tare. Ya ce yana ganin Annabi sai na dafe kai. Ɗan abinci ɗan ƙalilan wanda Annabi zai ci ba zai ishi mutum guda ya ƙoshi ba, Annabi ya jawo tawaga. Ya ce sai kunya ta kama ni. Ya ce wallahi ko da aka zo ina abinci, aka ɗauko abinci cikin wani ɗan akushi ƙarami haka. Ya ce duka kunya ta cika ni. Ya ce Annabi ya ce a ƙirgo mutum 10. Mutum 10 suka zo aka ɗiba aka ba su, suka ci suka ƙoshi, abinci bai rage ba. Aka sake, ya ce har sai da tawagar da take tare da Annabi gabaki ɗaya suka ci abincin nan suka ƙoshi, abincin nan bai rage ba. Don haka mu dubi rayuwar da Annabi yake ciki. Da wadata da jin daɗin duniya ne wani abu, da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya Annabi ya kasance shine mafi arzikin duniya, babu wanda yake da arziki tamkashi. To amma shi Allah a tashi sunnar, iza ahabba qauman ibtalahum, idan yana son mutane jarabta su yake yi. Kuma jarabawan nan tana iya zuwa cikin dukiya, tana iya zuwa cikin lafiya ma ta jikin ɗan adam, tana iya zuwa cikin gona, tana iya zuwa cikin kowane abu na rayuwa. Babu wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya rage face yana iya jefa jarabawa a cikin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman radiya falahu rida. Wanda ya yadda da jarabawar Allah, talaucin da ya kasance a ciki ya yarda cewa daga Allah ne, rashin lafiyar da yake ciki ya yarda daga Allah ne, matsalar rayuwa wadda yake ciki Ya gaskata, ya yarda cewa daga Allah ne, to falahu rida, yana da yadda Allah. Wa man sakhida, wanda ya fushi fa, kullum fada yake ta yi, ni ga ni cikin talauci banda, ni ga ni cikin yanayi kaza, ni ga ni cikin matsala kaza, kullum kukan talaucin yake yi, yana kai ƙara Allah wajen mutane, to falahu sukhut, wannan yana da fushin, sai ya zauna da fushin kuma zai haɗu da fushin Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisin ma Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya ruwaita kwatankwacin shi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini daga Abdullahi bin Mugaffal, hadisi na 1291 da hadisi na 8133. Sa'annan Ibn Hibban a littafin shi na Sahih ya zo da kwatankwacin shi shi ma, hadisi na 2911. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabir fil Mihna ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 16,806, hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Ashe kun ga cewa sunnar Allah ce kenan ko? Duk lokacin da yake son bayi to jarabta su yake yi. Haka ma muna da wani hadisi wanda Imamu Malik ya zo da shi a littafin shi na Muwadda, hadisi na 556. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabir fil Mihna ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 9818. Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin shi na Aljami, hadisi na 2407. Ibn Hibban ya zo da shi a Sahih, hadisi na 2913 da hadisi na 2924. Haka ma Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 281 daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma yazalul bala'u bil mu'mini wal mu'mina fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah ma alaihi khati'a. Yace wallahi bala'i ba zai gushe ba ga mumini namiji da mumina mace. Ma dama mutum ya ce yayi imani, to jarabawoyi na Allah ba za su gushe ba gare shi. Mumini namiji da mumina mace, fi nafsihi wa waladihi wa malihi, Allah zai jefo mishi wannan jarabawa cikin rayuwar shi, haka ma cikin 'ya'yan shi da dukiyar shi, ko yaushe bai rabuwa da wata jarabawa. Hatta yalqallaha, har fa sai ya haɗu da Allah, ma alaihi khadi'atun, bai da wani zunubi ko ɗaya. Irin wannan zai zo yinin kiyama, ya san ya aikata laifuka ga sunan, amma kuma sai a zo da littafin ayyukan shi sai ga babu laifin. Ya Allah, ya aka yi babu laifi kaza da na aikata, babu laifi kaza, babu laifi kaza? Sai a ce ai jarabawoyin da ake jarabtar ka da su a duniya, da su ake amfani ana ta deleting, ana ta soke ayyukan da kai na barna, har gashi ka waye gari yau a yinin kiyama baka da laifi ko ɗaya, don haka aljanna ta wajaba gare ka. Sai a ce mala'iku ku raka wannan zuwa gidan shi na aljanna, kuma ko a cikin aljannar, a aljanna maɗaukakiya. Imamul Auza'i yake cewa wani lokaci wani bawan Allah wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jefa mishi jarabawa. Ina ma fatar mun san wane ne Auza'i ko? Babban malami ne wanda ana sanya shi cikin su Imamu Malik, ba zai gasa su da ainihin ilimi ba, yana cikin mataki irin nasu. Ya ce wannan mutumin da Allah ya jarabta da bala'i, hannayen shi baki ɗaya an cire su, bai da hannu ko ɗaya, tun daga kafaɗa na an cire hannu, shi ma wannan hannun ɗaya an cire shi ga kafaɗa. Sa'an nan bai da ƙafa ko ɗaya, tun daga katattara an yanke ƙafan. Kaga ya zauna kutumbu kenan ko? Sannan wannan bawan Allah kuma gashi makaho.
Kun ga akwai jarabawa mai girma. Amma bawan Allah nan ana ɗauke da shi, ya ce wallahi godiya kawai yake ma Allah. Yana amfani da kalmomi masu girma wajen gode ma Allah. Sai ya ce mishi, kai bawan Allah, wace irin godiya ce kuma wannan? Menene Allah maka wanda za ka yi mai irin wannan godiyar? Sai ce tabɗije, ya ce ni ko Allah ya mabaiwa. Ya ce wallahi bari dubin abin da ke gare ni na ƙasa. Da Allah zai yi hori sama ta yi ruwan wuta, sa'an nan Allah ya nutsar da ni cikin teku mai zafi, kuma Allah ya hori ƙasa ya ce ta haɗe ni, ya zan ƙasa ta buɗe ya shige ta matse shi iya matsa sai ya kakkarye. Ya ce wallahi da babu abin da zai ma Allah face godiya, kuma godiya ko godiya godiya wadda take mai girma. Domin ku a lokacin zan ji cewa Allah ya yi min ni'ima wadda bai wa kowa irinta ba. Don haka mu kalli muminai waɗanda jarabawar Allah ba ta sa su girgiza, wanda mun san abin da ya faru ga Annabi Ayyubu ko shi ma ga irin jarabawar da Allah ya mishi, kuma ga shi duk yadda Iblis ya so ya buga da shi, ya yi tsaye a kan imanin shi. To haka ake son mumini ya kasance, duk yadda jarabawa ta kai ga girma, to kada ta kaɗa ka, ka tabbatu akan imanin nan naka, ka zauna akan imanin nan naka, ka tabbatar da cewa wannan jarabawar daga Allah take, kuma Allah ya yi maka jarabawa ne don yana son ka, ba ƙiyayya ba ce wallahi. Iza ahabba Allahu qauman ibtalahum. Sannan wannan jarabawar da ake ma ɗan adam, abin mamaki, abin da ba mu lura da shi, wallahi rahama ce, domin karkarewa ce ga zunubai. Don shi ne annabawa duk da rashin lafiya za su yi, Allah Maɗaukakin sarki yakan sa a lunka musu rashin lafiyan sau biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ke ba da labari, ya ce annabawa suna rashin lafiya, suna zazzaɓi linki biyu. Kai zazzaɓin da kake yi matsayinka na ainihin ɗan adam, to su sai an linka musu biyu. Akwai wanda Allah ke so kamar su? Abu Ya'ala a cikin Musnad nashi ya ce wallahi ma wasu marar lafiya idan suna kwance ba su da lafiya, Allah zai kori mala'iku masu rubuta zunubansu ya ce su dakata, duk abin da suka aikata na zunubi kada a koma rubutawa sai sun ji dama. Kaga lokacin da ka ji sauƙi ana ta murna ko ai wane ya samu lafiya, sa'an nan sai a dawo a ci gaba da rubutun laifi. Ashe wane lokaci ne fi zama alkhairi gare ka kenan? Kaga lokacin rashin lafiyan ya fi zama alkhairi gare ka. Da dai a ce mu 'yan adam muna da sani. La haula wala quwwata illa billah. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawali, ya ce lalle lalle sai ya jarabce mu, kuma jarabawan nan ta kowace gefe. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, tabbas ne kuma haƙiƙa Allah yake rantsuwa ga lamu nan lamul qasmi, ga nuna taukidin nan wadda take musaqqala, ya ce sai na jarabce ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro, wal ju'i da yunwa, wa naqasin min al-amwali, da kuma tasgaro na dukiya, was samarati da shuka, wal anfusikum da kuma rayukanku, ya zan cikin jikinka ma sai Allah ya jefa muka jarabawa, was samarati da shuka ku duka, babu wani abu na rayuwarka face Allah Maɗaukakin sarki ya kewaye ka da jarabawa ciki. Amma kuma mi sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa bashiri sabirin, kai ma masu haƙuri bishara, su kam idan suka jure jarabawan ta wuce, wallahi akwai wani kyakkyawan sakamako wanda Allah Maɗaukakin sarki ya musu tattali, wanda za su haɗu da wannan sakamakon. Tun wasu tun a nan duniya ma za su haɗu da shi, wasu kuma Allah zai jinkirta musu sai gobe kiyama ya ba su wannan sakamako wanda yake sakamako mai girma.
Don haka yau uwa musulmi mu kiyaye. A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki yake karantar da mu, ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce latublawunna, tabbas ne sai an jarabce ku. Ga rantsuwa kuma ga taukidi. Fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku. Kaga cewa kai kayi imani, amma kuma duk da sana'a ka aza sai kaga tana ja baya, sai ka waye gari ga ka cikin talauci, kana kwance cikin wahala. Ga arna da kuma musulmi waɗanda ba su bi Allah ba, ga su can kwance cikin daula da ni'ima, suna kwance cikin air condition, motocinsu air condition, office office nasu air condition. Sa'an nan ga kuɗi cike da aljifansu, da sun tashi gari ya musu ba daɗi, sun ji kawai suna jin yanayi bai musu ba, yanzu za a yi biza sai ƙasar waje. Babu wata ƙasa ta duniya wadda suke son su je wadda ba su iya zuwa. Amma kai ga ka kuɗin da ma za ka hau kabu-kabu sun buwaye ka. Wani lokaci ma kuɗin da za ka yi karin kumallo, wannan kunu wannan da za ka sha ka yi karin kumallo ma ya buwaye ka. To alkawali ne na Allah, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, kuma za a jefa muku jarabawa nan cikin jikunanku, cikin rayukanku. Kamar yadda aka yi ma Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, to kuma Allah Maɗaukakin sarki zai waiwaye ku ya jefa muku jarabawa cikin jikunanku. Kuma wala tasma'unna minal ladzina utul kitaba min qablikum wa minal ladzina ashraku adhan kasira. Kuma za ku riƙa jin cutarwa wadda take mai yawa daga bakunan waɗanda aka baiwa littafi gabaninku. Wallahi Yahudawa ba za su ƙyale ku ku zauna lafiya ba, za su riƙa jefa muku miyagun maganganu, kuma za su riƙa cutar da ku. Allah Maɗaukakin sarki zai ba su dama su cutar da ku. Dama can ya yi alƙawali zai ba su dama su samu ƙarfi su zama super powers of the world har sau biyu, wanda kuma za su yi zalunci cikin wannan zalunci mai girma, wanda ga alama yanzu suna cikin wa'adi na biyu, domin ku sun shiga wa'adi na farko sun yi zalunci, Allah Maɗaukakin sarki ya yanke ƙiyarsu, ya sake mai san musu ɗoki. To yanzu suna cikin mataki na biyu. In dai kai mai imani ne na gaske, ka san da cewa babu wani nau'in cutarwa, babu wata mummunar kalma wadda ɗan adam ke faɗa ma ɗan adam wadda Yahudawa ba su faɗi game da addininmu na Musulunci. Muna jin yadda suke zagi da aibantawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'an muna jin yadda suke aibanta Musulunci. Muna ganin yadda suke amfani da munafukan musulmi suna aibantar da addinin Musulunci. Ina irin su Salman Rushdie wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina mutumin da ya fim ɗin Annabi, ga Annabi azzalumi yana ƙwace matan mutane yana zina da su, yana ƙwace 'ya'yan mutane kuma yana zina da su, yara 'yan shekara 10, 'yan shekara nawa duka ƙwacewa yake yi, yana ƙwace dukiyoyin mutane, yana ƙoƙarin ya bayyana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin wani ɗan ta'adda wanda bai da imani. Kawai za a kama mutum gaban Annabi, Annabi ya ce a sa takobi a sare shi. In an sare shi, Annabi ya kai kwance ya faɗi yana dariya, yana shura ƙafafuwa, yana son ya ga jini na zuba, yana son ya ga uwa tana kuka ta rasa ɗanta. Mu dubi irin wannan ta'adi da aka yi ma Annabi. Mu kalli irin wadda ke iddi'a'in cewa ita musulma ce ko Dr. Wafa Sultan, mu dubi abin da ta yi ma Musulunci. Mu dubi irin kalmomin da take faɗi game da addinin Musulunci.
Sa'an nan mu dubi yadda duniya ta ɗauka addinin Musulunci addinin ta'addanci. To Allah Maɗaukakin Sarki ya alƙawalin za mu ji wannan. Ko ba wannan ɗaya ba, domin Yahudawa babu mai ƙin addinin Musulunci tamkar su. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya karantar da mu a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani, latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce latajidanna, za ka samu ashaddan nasi adawatan lillazina amanu, mafi tsananin adawar mutane lillazina amanu ga muminai, waɗanda sun fi kowa ƙin mumini. Al-yahuda ya ce na farko waɗanda su suke bisa kan takarda su ne Yahudu. Wallazina ashraku, da kuma waɗanda suke mushrikai ba su da addini, suna bautan gumaka. To Yahudawa su ne suke bisa kan takarda. Duk yanda kake ƙin addini, duk yanda wani ke ƙin addini, wallahi ba zai kai ga Yahudu ba. Domin ko da za a bayyana ma abin da ke cikin zuciyar ba Yahudu na ƙin addinin Allah, da baka wayi gari kana goyon bayan shi ba. Amma ya asafan, sai gashi an wayi gari waɗannan mutanen waɗanda su ne mafi tsananin ƙiyayya ga musulunci, yau su ne muka fi so, yau mun fi goyon bayansu bisa ga yadda muke goyon bayan addininmu na musulunci. Yau mun fi son su sama ga yadda muke son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan an ce maka ga sutura wadda annabi ya sa, ga yadda annabi ya sa sutura, ba irin shi kake sawa ba. Za ka je ka so sutura mai tsada ta Cristiano Ronaldo ka sa, ko ka so sutura ta Messi ka sa, ka so sutura ta Zidane ka sa, ka so sutura ta Ronaldinho ka sa, ka so sutura ta Rooney ka sa, ka so sutura ga ta nan ta 'yan ƙwallo waɗanda suke suna bisa kan tafarki na Yahudu, ka so suturan su ka sa, kana alfahari da su, kana bugun gaba da su, kana jin daɗin su. Kuma idan wani sharri ya samu ɗaya daga cikinsu kana baƙin ciki. Wallahi saurayi ne yake cewa jin yake kamar rayuwar shi ta fita, saboda wani ɗan ƙwallo ya je injury, ana cikin ƙwallo ya samu rauni ya jimu, kuma zai yi kusan wata 3 bai dawo ba. To saboda baƙin ciki za a canya kulob ɗinsu, yake cewa ji yake kamar rayuwar shi za ta fita. Wani kuma abin da yake faɗi, wallahi yana cikin ni'ima da daula, babu abin da ke ɓata mishi rai irin sati ya zo a canye su ƙwallo. Ya ce to zai ɗauki kwana 2 zuwa kwana 3 cikin baƙin ciki. Amma bai taɓa tunanin addini ne na musulunci, cewa ga addinin musulunci nan cikin matsaloli, bala'o'a sun tunkaro musulmi, sama ta yi ma musulunci jajir, bala'in safe daban, na rana daban, haka ma na marici daban, bai ganin wannan. Shi abin da yake gani kawai waɗannan Yahudawan. Sa'an nan ga mawaƙa nan, ga 'yan fim nan na Yahudawan, ana biye da su, ana son su fiye da yadda ake son Allah. Domin ko da za a ce ɗaya daga cikinsu, 'yan ƙwallon ko wani mai fim ko wani mawaƙi, a ce zai zo nan garin Sokoto, za a cika stadium wajen kallon shi ko? Za ka ga yadda mutane suke tuɗaɗowa dubu kan dubu wajen kallon shi. A ce yau ga Ronaldo nan da Messi sun zo Sokoto. Wallahi wani da Zamfara, wani da Kebbi, wani ma da Abuja, wani da Kano, kai wani musulmin ma da Lagos zai biya kuɗin jirgi ya zo Sokoto domin ya kalle su. Amma bai taɓa biyan kuɗin jirgi ya zo domin wani aiki na addinin Allah ba. Bai taɓa tashi daga local government zuwa local government kan wani abu da ya shafi addinin Allah ba. Gashi ko Yahudawan nan babu abin da ke cikin zukatansu face ƙin addinin Allah. Don shi ne kullum safe tunaninsu ya za su yi faɗa da addinin Allah. Kullum safe tunaninsu ya za a yi su gama da addinin Allah, su mai da addinin Allah ya kasance tarihi a doron ƙasa. Kuma kullum safe ya za a yi su cutar da musulmi, Su hana ma musulmi yin addininsu. Wannan shi kaɗai ne tunaninsu. Sun ƙulla shari daban-daban. Sa'an nan mutane ne waɗanda al'amarinsu na shari ya game ko'ina a cikin duniya. Dama Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta muna cewa mutane ne masu faɗa da gaskiya. Kai mai wa'azi ƙaramin alhaki ne. Annabawa ma an aiko su, ya suka yi ma annabawan? Allah Maɗaukakin Sarki ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin lahi.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kaji ana Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu ainihin labari dalilin da yasa ya la'anci su suka zamo la'ananni. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin lahi. Yace wannan ya kasance ne domin su Yahudawan tun azal sun kasance suna kafircewa bi ayatin lahi ga ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyyin, suna kashe annabawa. Kaga ba annabi ɗaya suka kashe ba ko? Annabawa ma suka, annabawa, annabiyin jam'u nabiyin, jam'i ne na annabi, annabawa suke kashewa. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Mu duba mu gani, don haka tun azal mutane ne masu faɗa da gaskiya. Fama gashi mun rungume su, sun kasance su ne manya-manyan masoyanmu, sun raba mu da addininmu, sun kawo mana yahudanci, sun shimfiɗa muna ta yadda rayukanmu sun gurɓace. Babu ranar da safiya za ta huɗu ta kai ga faɗuwa baka aikata wani aiki na yahudanci ba. Wani ma idan ka dibi rayuwar shi, kuma da yawa daga cikin mutane suna cikin wannan rukunin, yahudancin da yake yi a yini ya fi ayyuka na alkhairi waɗanda yake yi yawa. Wanda wallahi musulmin farko ba haka suke ba. Kashedin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma musulmin farko a cikin Alƙur'ani sun yi riƙo da shi. Amma mu a yau mun watsar da wannan kashedin. Ƙur'anin ma wasu kallo ne suka yi wani abu na gargajiya na ƙauyanci. Akwai wanda ke cewa wallahi kunya yake ji ya riƙa Alƙur'ani haka ya shiga jami'a. Ya fi son ya riƙa ƙaton textbook na anatomy ko ya riƙa na physiology ya shiga da shi jami'a, to zai ji ya bunƙasa ya kai. To wanda ke jin kunya ya riƙa Alƙur'ani, kana maganar ya aje gemu ko ya yi wata shiga irin shiga wadda ke nuna cewa shi mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, shiga wadda ke nuna shi masoyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Wallahi musulmin jiya duk abin da annabi ya aikata sai sun aikata shi. Irin su Annasik Abdullahi bin Umar ya ji labari cewa wajen karin kumallo annabi ya fi son ya karya da kunu. Torar da ya ji haka bai koma karin kumallo da komai ba har ya bar duniya face kunu. Yana cikin Sahihul Bukhari. Annabi idan ya yi tafiya cikin daji, akwai wuraren da in zai na Makka, daga garin Makka zuwa Madina, yakan tsaya ya fitsari nan ya wuce. Idan Abdullahi da Umar ya kawo nan, ko bai jin fitsari sai ya tsaya gure har sai fitsarin ya zo ya ji shi, sannan ya yi fitsari inda annabi ke yin fitsari sannan ya wuce, saboda tsananin son annabi. To amma mu sai gashi fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai ga mu 'yan baya mun zo mun maye musu. Abin da muke faɗi ba shi muke aikatawa ba. Mun waye gari duk da sunayenmu ma mun caccanza su, mun koma sunayen Yahudawa. Alhalin waɗannan Yahudawan babu shakka su ne ansarud Dajjal. Wannan Dajjal da ake faɗi, sharrul ga'ibi yuntazar, su ne ansar nashi. Babu abin da suke promoting, babu abin da suke goya ma baya a duniya tamkar ɓanna. Duk wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce bai so, wallahi shi suke so. Sun lalata duniyar, ta cika da ɓarna, dare da rana saba ma Allah ake yi. Ga mata nan na yawo tsirara, ga mata nan zinace-zinace sun yawaitu.
Har ta kai ga mata da maza ma su fito tsirara su bi titi suna yawo. Wasu naturalist ne, kowannensu haihuwar uwa tai. Kaga yarinya 'yar shekara 18 tsirara haihuwar uwarta tana tafiya akan titi. Sa'an nan kaga tsohuwa 'yar shekara 80 da tsofo ɗan shekara 90 su ma ga su tsirara, ga 'ya'yansu ga jikokinsu duka ana tafi tare tsirara. Ka United Kingdom har ma wani program suke wanda suke kira Naked Attraction, inda za a tuɓe tsirara mata da maza, a tuɓe tsirara a zo ana zaɓe. Mace ta zo ga maza an aje mata tsirara tana nuna wancan al'aurar wannan, ai ita ta yi mata ƙarama, al'aurar wannan kaza, al'aurar wannan, tana yi tana ragewa har sai ta zaɓi wanda ya fi mata. Ita ma za ta tuɓe tsiraran, mazan suna kallonta. La haula wala quwwata illa billah. Sannan masu bidiyo suna ɗauka ana nunawa ga gidajen talabijin, duniya tana kallo. Mu dubi irin wannan ɓanna, 'yar uwa musulmi. Ga giya na an maishe ta tamkar ruwa, wanda na saba ba mu statistics na irin giyar da ake sha a ƙasar United States kurum. Yawan giyar da suka sha cikin shekara ɗaya, gwango-gwango har gwango biliyan 60 na giya shekara ta 2013. Kan manya-manyan kamfanfuna na giya guda huɗu na duniya, cikin kamfani 1,900 da wani abu na giya waɗanda suka yi operation suka sayar da giya a shekara ta 2013, kamfani huɗu idan ka tace su, giyar da suka samar wadda ake sha, giyar da suka sayar, giyar da suka sayar, wallahi da za a kawo muna ita kuɗin nan Sakkwato, da za su yi muna bajet na jihar Sokoto na shekara 20. Sannan da za a gudanar da ita a ce ita ne ita ce ruwan famfonmu, da za mu shekara ba mu shanye wannan giyar ba. Kuma har inda famfo bai kawowa ma sai ya kawo. Ga masu luwaɗi nan sun fito fili suna yawo, ana tirsasa ma ƙasashe kuma su yarda da luwaɗin, gay marriage. Akwai ma ƙungiya ta duniya ta 'yan luwaɗi, akwai ƙungiya ta 'yan maɗigo, duka sun haɗe su wuri guda sun yi wata babbar ƙungiya wadda can da masu irin wannan ɗabi'ar ɓoyon kansu suke yi, yanzu fitowa suke suna alfahari suna bugun gaba. Akwai ranakun da suke bukukuwa, za ka ga namiji ɗaya ya ja namiji biyu, su ne matan shi, ga su tsirara ana rawa, ana barna, ana fasadi. Abin nan da Allah Maɗaukakin sarki ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faktulul fa'ila wal maf'ula bihi, ya ce waɗanda suke aikata wannan aikin, kotun musulunci ta kashe wanda yake wannan aikin da kuma wanda ya ba da jikin shi shi ma a aikata wannan aikin da shi. To amma ga sunan sun fito ga fili. Akwai wani macin da suka yi Sao Paulo, ina ganin shekara ta 2012 ne ko 13, na manta shekaran. Mutum wajen mutum miliyan 5 suka fito suka yi macin, aka cika ko'ina ana macin, suna alfahari da cewa su dai cikinsu daga lesbians sai masu homosexual sai masu transgender sai masu bisexual. Mace ce tana zina da maza sannan kuma tana luwaɗi da mata. Namiji yana zina da mata sannan yana luwaɗi da 'yan uwa ne maza. Don haka ga sunan sun bazu. Shugaban ƙasar Amerika yawo yake yi ƙasa-ƙasa yana gitta musu, har a nan Najeriya sai da aka so a sa doka ta halatta yin auren jinsi ko? Mun san Barack Obama, former American president, ya taɓa zuwa ƙasar Zimbabwe ya tallata musu wannan luwaɗin da maɗigo da makamantansu. Shugaban ƙasar na Zimbabwe, tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe, da ya miƙe sai ce Gay marriage is on Africa. Ya ce wannan ɗabi'a ta auren jinsi, ya ce ba ɗabi'a ce ta Afirka ba, don haka su ba su karɓi ta ba. Faɗin haka, wallahi bai ƙara zuwa shekara 2 ba sai gashi an kwaɓe shi. Wanda ya yi shekaru aru-aru ana kallon shi, an ƙyale shi, amma yana buɗe baki ya ce bai goyi bayan wannan ba, sai gashi an tadda 'yan tawaye sun zo sun tumɓuke shi. Mutane murna kawai ake ta yi, ana ta farin ciki. Ku kuna kallon sun tumɓuke shi ne don yana muku zalunci, alhalin don ya hana musu cimma abin da suke son su cimma ne. Akwai ƙasashen da idan an tallata musu irin wannan mummunan aikin, sai a ce musu idan ba su yi ba za a daina ba su tallafi na kaza da tallafin kaza da tallafin kaza da ake ba su. Wasu ƙasashen ma kuma za a faɗa musu za a cilasta musu biyan basussukan da ake bin su, idan ba haka ba kuma su yarda da a aikata. Idan an zo kuma aikatawa, kai liman, namiji zai aure namiji, idan ya gayyace ka ce ka je ka ɗarma musu aure, ka ce kai ba za ka je ba, za a rufe ka gidan kaso, wallahi za a kai ka a ɗaure. Idan mace ta ce tana son a ɗarma mata aure da 'yar uwarta mace, ka ce ba za ka zo ka ɗarma musu auren ba, to prison ne, ita ce makomanka. Haka ma cikin dangi da makwabta, 'yan uwa da abokan arziki, wanda duk ya yi Allah wadai, shi ma za a kama shi a ɗaure. Mu kalla mu ga yadda suke ƙoƙarin faɗa da addinin Allah. Sa'an nan gashi dare da rana sai ƙirƙire-ƙirƙiren ciro tuta suke yi. Yau su ƙirƙiri wannan cutar, gobe su ƙirƙiri waccan, jibi su ƙirƙiri waccan. Suna jefawa cikin mutane, suna kashin mutane. Domin ba Yahude mutum na mai son ganin ana zubar da jini ne. Shi yasa duk da jinin annabin Allah ma ga Yahudi ba komai ba ne. An aiko musu annabawan Allah, sun tabbatar da annabawan Allah ne, amma suna faɗa da su. Har su kai ga su kashe annabin Allah, su zubar da jini. Mutane ne waɗanda suke masu tsaurin kai, waɗanda Allah bai taɓa halittar wata halitta mai tsaurin kai irinsu ba. Mutumin da Fir'auna ya biyo su fa, tawaga Fir'auna za ka ce kamar hadari ne ya taso. Su kuma ga su tare da tsofaffi da ƙananan yara da mata da waɗanda iri da guragu, ana tafi-tafiya mai rauni. Ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya jagoranci tafiyarsu. Ko da suka juya sai suka ga ƙura, ga haniniyar dawaki can, alamar an kusan a cin musu. Sa'an nan ga ruwa sun gitta musu. Ruwan nan kuma ruwa ne masu faɗi. Shin ya za a yi su tsallaka? Abin nan akwai matsala. Suka kai kuka ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya sa sandar shi bisa ga horo na Ubangiji, ya buge teku, sai ga teku yana mai sandarewa, ya fitar da hanyoyi. Suka taka saman hanyoyi, mutum ya taka saman hanyoyi gaban shi haka ta faru, ya tsallaka ruwa. Sa'an nan rundunar Fir'auna ta zo tare da Fir'aunan, sai da su haka yi tsakiyar tekun, sa'an nan wannan tekun ya game da su ya halaka su. Mutumin da aka yi haka sannan gobe waye gari kuma ya ce ya Musa objection, wallahi ba mu yi imani da Allah ba. Mutumin da ya je ji zancen Allah, Annabi Musa zai yi munajati da Ubangijin shi. Aka ɗebi masu hankali, masu basira, masu imani daga cikinsu, aka je da su. Annabi Musa ya yi zance da Allah, suka ji zancen Allah da kunnuwansu. Amma bayan an gama haka suka kuma dawo suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Duka waɗannan ayoyin da aka gwada musu ba su ishe su ba, suka ce ya kai Musa ba mu imani da kai sai mun ga Allah fili da fili. Nan take tsawa ta kama su, suka faɗi suna matacci, da daga su sun mutu. Bayan wani lokaci Annabi Musa ya roƙi Allah, ya Allah idan na koma ma Banu Isra'il na ce musu mutanen nan sun mutu, za su zarge ni su ce na kashe su ne dai. Don haka ya Allah kada ka jarabce ni da mutuwar waɗannan mutanen, ka tayar da su ya Allah.
Allah ya tayar da su suka miƙe, mutum ya mutu ya dawo, amma ko ba su yi imani ba. Su ne suka iya buɗe baki su ce, ya Musa, fazhab anta wa rabbuka faqatila, ka je kai da Ubangijinka ku yo yaƙi. Inna hahuna qa'idun, mu ba za mu je ba, muna nan gurin daren daƙyam. Ka dubi bakar magana, ya Musa, jihadin ba za mu iya ba, ka je kai da Ubangiji. Kuma wani Ubangiji? Rabbuka, Ubangijinka, kamar ba ubangijinsu ba fa. Ka je can ku yo yaƙin, inna hahuna qa'idun, mu muna nan zaune. Don haka mutane ne waɗanda babu abin da suke so a doron ƙasa face ɓarna. Don shi ne Adolf Hitler ya yi yunƙurin ya yi eliminating nasu, ya raba su da duniya ga baki ɗaya, ya kashe mutum ɗaya ɗaya har mutum miliyan 6 daga cikinsu. Kuma don shi ne duk ƙasar da suka zauna ta duniya korarsu ake yi. To gashi yanzu sun zama super powers, su suke juya duniya yadda suke so. Don haka sai abin da suka manta. Barna ga ta nan nau'i daban-daban. Ka duba a duniya, babu ƙasa, babu wani yanki na duniya inda ba a zubar da jini. Wasu guraren da dama ana zubar da jini da sunan addini, wasu guraren kuma ana zubar da jini da sunan wasu abubuwa na daban, musamman ma addinin Musulunci. Kusan dukkanin ƙasashe na Musulunci yau jinin musulmi na nan na kwarara. Ga musulmi can a ƙasar Bama, musulmin Rohingya, kisan su ake, ana korarsu daga gidajensu. Duniya ta kawo na gani ta zura. Korarsu ake daga gidajensu fa. Nan a cikin Afirka ma akwai inda aka kama musulmi da rana tsaka aka gasa, aka yanka naman shi, ana sa yaji ana ci. Amma kuma duka an toshe kunnuwa, an kuma rufe idanu, ba a ji ba a gani. Mu kalli wannan, 'yan uwa musulmi. Akwai ƙasar da ma an yi banning Islam, ba a musulunci a ciki. Wai musulmin ƙasar ba su kai su 100,000 ba, don haka duk addinin da bai kai mutum 100,000 ba haramtacce ne a ƙasar. Musulmai suka ce to a zo a ƙidaya mu, ko ba za a ƙidaya ba. Kawai an fito an fidda digit cewa su dubu kaza ne, ba su kai 100,000 ba. An rusa musu masallatai, a yi musu dukkanin ɓannar da ake musu. Wace ƙa'ida ce ta human right ta ce idan ba ku kai dubu kaza ba, ba za ku yi addinin ku ba? Ga 'yan ta'adda na an sako su suna kisan mutane. Da gwamnati za ta juya ta kashe ɗan ta'adda, ko ku jama'a gari ku kashe wasu 'yan ta'adda, yanzu za ka ji Amnesty International sun zo sun ce objection, ana na ana amfani da miyagun makamai ana kisa 'yan ta'adda, ko bai kamata ba, waɗannan makaman bai kamata a yi amfani da su ba. Lalle ne sai a yi amfani da makaman da ba su kai ƙarfin na 'yan ta'addan ba domin su ci gaba da kisan mutane. Da za su bayyano a America su yi kisan mutane, makami babu irin wanda ba a iya amfani da su. Makamai babu irin makamin da ba su iya amfani da shi. Mu duba tarihin duniya, babu wanda ya taɓa halba nukiliya weapons, wannan nukiliya, an gane? Makamin nukiliya babu wanda ya taɓa halba shi duniya in ba America ba. Ka je ka samu tarihin abin da ya faru a Hiroshima da kuma Nagasaki. Aka kashe mutane bila haddin. Har yau baka ji an ce a biya diya ba, shiru. Da wata ƙasa ce ta aikata shi, sai a ɗauko abin da ya faru shekara 100 da suka wuce a ce sai an biya diya. Amma shiru kake ji. Don haka sun sa duniya yaƙe-yaƙe ga sunan. Mai kisa ma bai san dalilin da yasa yake kisa ba. Wanda aka kashe bai san laifin da ya yi aka kama shi aka kashe ba. To ta ɗayan ɓangaren kuma sai suka dawo ƙirƙirar cuta. Ga musulmi can ana ta wahal da su, ana ta wahal da su, ana kisan su, wasunsu an raba su da gidajensu, sun koma cikin dazuzzuka zazzaune, cikin refugee camp, cikin wayannan camp camp. Wasu wuraren ma Yahudawan su zo su zaɓi matan musulmi su je su yi lalaci da su don su ba su abin da za su ci. Amma duniya tsit, baka ji wani labari ba.
Ga musulmi ana yankansu, maimakon a yanke wuya ma ya mutu ko? Cikin shi ake yanka, an fitar da hanji. Nishi yake yi, an fitar da hanjin shi. Ga bidiyo ya zagaye duniya, amma kuma shiru kake ji. Saboda mai Yahudawa ne suke riƙe da duniyar, su ne super powers. Don haka musulmi wulaƙanci sai wanda ba a ga damai musu ba. An gama wannan, sa'an nan ga cirututa na ana ƙirƙirowa, ana shigowa da su garuruwa na musulmi da waɗanda ma ba na musulmi ba, domin ba Yahude ba wai musulmi kaɗai ne bai, a'a, shi kowa bai so in ba ba Yahude ɗan uwan shi ba. Don haka Kirista ma ba son Kirista yake ba. To su wane suke iddiayin sun kashe Annabi Isa? Ba Yahudawa ba? Ai su ne suke iddiayin cewa sun kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Har Allah yake mai musu raddi a cikin Alkur'ani: wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ai da su ne Allah yake gani suke sun kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Haka ma ba su san ɗan addinin Hindu. Bambanci kawai, sun fi ƙiyayya da musulmi bisa ga kowa a duniya. Sannan babu wani ɗan adam da ke ƙiyayya da wani ɗan adam kamar yadda Yahudu ke ƙiyayya da musulmi. Kuma babu abin da Yahuda ka so, yadda ka san kana son ka samu dukiya, ka zama multimillionaire ko multibillionaire, wallahi haka suke so su ga jini na kwarara. Haka suke so su riƙa ganin gawawwakin mutane ko ina a cikin duniya. Don shi na suka shiga ƙirƙirar rashin lafiyoyi, tun daga irin su smallpox har zuwa su HIV, su Ebola, su COVID-2 shine ciwon SARS, su Spanish flu, har zuwa COVID-19 wannan da ake fama da shi, wanda ba a san iyakacin mutumin da zai mutu ba yanzu, ko ba a san iyakacin wanda zai samun kariyar tattalin arziki ba, ko ba a san iyakacin wanda za a jefawa cikin matsala wadda bai warware ta har iyakar ran shi ba, wanda in Allah ya so ya yadda gobe gabanin mu je ga ayoyi na gaba zan tattauna wannan. Za mu ga irin sharrin da ke gare su, yanda suke ƙirƙirar waɗannan abubuwan suna yaɗa ma duniya, da irin yawan mutanen da suke kisa a kowane lokaci. Babbar manufarsu dai ita ce su samu world totalitarian government. To gabanin su samu wannan, wallahi sai musulmi mun ɗanɗana kuɗar mu. To in mun koma ga Allah, mun yadda da cewa jarabawa ce mu ta Allah, kuma shi kaɗai ke da maganinta, mun koma gurin shi, mun dukufa, mun roƙe shi, sa'an nan mun tuba, mun bar aikata wasu ayyuka na ɓarna da muke aikatawa, mun aje ba Yahude gefe, mun fuskanci addinin mu, mun zamna Allah, kuma Allah shi muke so, shi muke bauta ma, mun rungumi Alƙur'ani da sunna, to Allah Maɗaukakin sarki zai muna maganin wannan jarabawar. Za mu samu sauƙinta, kuma za ta kasance mana rahama gobe kiyama, za ta kasance mana mafarin aljanna. Idan ko ba haka ba, muka zaɓi mu riƙa mu ci gaba da biyayyar Yahudu, mu ci gaba da supporting nasu, muna goya musu baya ga ɓarnarsu, suna kisan musulmi da musulunci, mu goya musu baya, to alal haƙiƙa wallahi za mu yi hasara a nan duniya gabanin mu cimma mafi girma hasara a gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. Ana nuna mini lokaci. Insha Allahu ta'ala yau a nan za mu dakata da karatunmu, sai zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka kwana yau. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ababen da muka faɗa cikin kuskure ya gafarta muna, kuma ya sanar da mu gyaransu, ya ba mu ikon gyarawa. Abin da muka faɗi daidai, ina roƙon Allah ya ba mu ladashi, ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi. Ina roƙon Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya gafarta mu kurakuranmu.
Allah ya gafarta ma iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma da muke rayuwa, in tamu ta zo, ya sa mu cika da imani.